Matan da za su aura ba su iya gwada musu, ba su iya romance ba, they are not romantic, ba su iya abubuwan nan na soyayya ba, ba su iya gwada soyayyansu ba. Matan suna da kama kansu da yawa. Ba wai na ce duka mata haka suke ba da ba su iya soyayya ba, akwai wasu da suka iya. Amma abin da nake so ku gane shine yanda aka tado da typically yarinya 'yar arewa musulma shine ta riƙe kanta, ta kama kanta daga maza. Ko wanda an koya musu su kama kansu, amma kuma su kuma naturally they are romantic. Abu ne da tun farko bata iya ba. Abu ne da tun muna yara aka koya mana: ku tsoraci maza, kakku yi kaza, kakku yi wannan, kakku yi wancan, kakku yi wancan, kakku yi wancan, ku saka alkunya, ku saka menene. An koya mana alkunya, an koya mana kama kai, an koya mana mutunta kanmu. So ba ni son ku ɗauke shi kamar wani abun kunya ko kuma ku ɗauke shi abin ƙi. A'a, kyauta ce ta Allah, Allah ya baku, daraja ce gare ta. So idan kuka aure ta, bayan kun aure ta, sai ku koya mata yadda kuke so ta zama, yadda ku kuke so. Sai ku kama, ku yi haƙuri, ku koya mata. Idan kuka koya mata, za ta kama, za ta riƙe, amma kuma sai an yi haƙuri, saboda lifetime of conditioning, sai a hankali a hankali za a sake shi. Saboda haka maza, sai ku yi ƙoƙari ku kama matanku, ku koya musu. Bayan aure, ku yi haƙuri, ku koya musu yadda kuke so su zama. A haka, a hankali a hankali, sai ka ga kayi molding ɗinka irin yadda matar da kake so ta zama. Ku yi alfahari da wannan gift da Allah ya baku.